Littafin Mai Tsarki, Zabur 24 aya 1 ya gaya mana cewa duk a duniya na Yesu ne, duk abin da an yi, ko ni, ko kai, ko gidaje, ko ruwan, duk abin da muka gani na Yesu ne. Sunan shi ya fi kowane suna. In kana nema adalci, a cikin sunar Yesu za ka gani. In kana nema yanke talauci, a cikin sunan Yesu za ka gani. In kana so ya warke da cuta a cikin raika, sunar Yesu zai iya wanke. Ba abin da ya sa kada mu bashi yabo. Don haka Littafin Mai Tsarki kuma ya gaya mana cewa a sunar Yesu kowane gwiwa zai rusanu, kowane harshe zai bashi yabo. Don ba wani da yana da irin wannan suna da ya kamata mu bashi yabo kuma mu gaishe shi don komai da ya yi mana. Don haka za mu ce, Sunar Yesu gadona ne, sunar Yesu taimakona, sunar Yesu nasara na ne, sunar Yesu mai tsarki. Sunar Yesu gadona ne, sunar Yesu taimakona, sunar Yesu nasara na ne, sunar Yesu mai tsarki. Sunar Yesu gadona ne, sunar Yesu taimakona, sunar Yesu nasara na ne, sunar Yesu mai tsarki. Sunar Yesu mai tsarki. Sunar Yesu mai tsarki. Ko ba mu da gado a gidanmu, ko ba mu da gado a yanda muka zuwa da shi, Yesu sunan shi shine gadonmu. Sunar Yesu shine ya ba mu nasara. Kowane wahala da mun gani a wannan rayuwa, sunar Yesu ya ba mu nasara. Sunan shi shine mai tsarki. Sunan da za mu bi, halin da za mu bi, hanyar da za mu bi, duk waɗannan za mu same su a cikin sunar Yesu. Kuma mun gani ba wani a wannan rai da ya fi Yesu. Don haka, banda wani a duniya nan, banda wani, banda wani a duniya nan, banda wani, sai dai Yesu a bayana, sai Yesu a gabana, sai dai Yesu mai biyan buƙata, banda wani. Banda wani a duniya nan, banda wani. Banda wani a duniya nan, banda wani. Sai dai Yesu a bayana, sai Yesu a gabana, sai dai Yesu mai biyan buƙata, banda wani. Sai dai Yesu a bayana, sai Yesu a gabana, sai dai Yesu mai biyan buƙata, banda wani. Sai dai Yesu mai biyan buƙata, Banda wani. Na ce sai dai Yesu mai biyan buƙata, banda wani. Sai dai Yesu a gabana, sai dai Yesu mai biyan buƙata, banda wani. Sai dai Yesu a bayana, sai Yesu a gabana, sai dai Yesu mai biyan buƙata, banda wani.
Hello, hello. Thank you, sir.